السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا تفقره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. ثم تركنا على المحجة البيضاء على طريقة واضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Talata, 9 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, 19 ga watan March, meladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, muna roƙon ka dawo mana da tsaro a Najeriya. Allah ka kawo mana ƙarshen kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintun da suka addabi al'umma. ‘Yan uwanmu a ƙasar Palestine, Allah ka yi masu mafita, ka ba su nasara a kan maƙiyanmu. ‘Ya'yanmu da ‘yan uwanmu da suke hannun masu garkuwa da mutane, Allah ka yi masu mafita, ka fitar da su halin da suke ciki. Allah ka tsare masu imaninsu da mutuncinsu da lafiyarsu. Allah ka mayar da su zuwa ga iyayensu da ‘yan uwansu cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, har yanzu muna cikin Suratul Tauba, Suratul Bara'a, sura take karantar da barrantan Allah Tabaraka wa Ta'ala da manzonsa da ma muminai daga mushrikai kafirai. Cewa Allah ya yanke alaƙa tsakaninsa da kafirai, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ake so muminai su ma su yanke alaƙa da kafirai, sai dai wata alaƙa da ta zama dole. Kuma an bayyana mana nau'o'in kafirai da ake da su. An faro da bayani na siffofin kafirai na 'yan al'ada, su ne mushrikai masu bautar gumaka. Tun daga farkon surar, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, har zuwa aya ta 28, inda Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Anan an ambaci siffofin kafirai na al'ada, su ne masu bautar gumaka. Daga aya ta 29 Allah ya fara ambaton siffofi da bayani akan kafirai Ahlul kitabi, Yahuda da Nasara. Yace qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Haka muka yi ta tafiya tiryan tiryan har zuwa wannan aya ta 27, 37. Cikin ayoyi guda 10 aka yi mana bayanin da za mu yi mu'amala da kuma kafirai kashi na biyu. To sai kafirai kashi na uku, su ne internal kafirai, internal enemies, su ne munafukai, wanda su ne babban matsalar addinin musulunci. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake sai bayanin siffofinsu da kuma yadda ya kamata mu yi mu'amala da su. To amma Kafin a yi wannan bayani, sai da aka sanya wata jarrabawa, domin ta hanyar jarrabawa ce kaɗai za a iya bambancewa tsakanin mumini na gaskiya da kuma munafiki. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ba abin da yake yi ba ne Allah ya bar mu'mine kowa ya ce shi mai imani ne, har sai Allah ya sanya jarrabawa da za a bambance tsakanin mutanen kirki da mutanen banza, tsakanin masu imani na gaskiya da kuma masu imanin jabu, su ne munafukai. To wannan jarrabawa ita ce ke bambance, ita za ta bambance tsakanin musulmi na gari da kuma munafiki. To babbar jarrabawa da Allah ya saka, tunda an kawo ƙarshe, manzo Allah ya kusan barin duniya, bari a sanya babbar jarrabawa domin a bambance tsakanin muminai da munafukai. Wannan jarrabawa babba ko ita ce yaƙin Tabuka. A cikin ilimin Allah ya san cewa ba za a yi yaƙin Tabuka ba, za a je a zauna a yi sulhu a dawo, amma sai Allah ya ce a tafi ɗin. Yaƙin Tabuka ya bambanta da sauran yaƙoƙan da manzon Allah alaihi salatu wasallam da mu'mini suka yi. Duk jihadin da aka yi ya bambanta da yaƙin Tabuka. Na farko, shi yaƙin Tabuka sai ya kasance akwai tsananin nisa tsakanin Madina zuwa Tabuka, kusan kilomita 900. Kaga akwai aiki. Na biyu, sai kasance kuma an samu, yanzu kan muna da ƙarfi don an samu sojoji sun kai 30,000. To amma kuma matsalar shine babu guzuri, ba abun hawa, ba abinci isasshe, ba abubuwan hawa isassu. Har ta kai raƙumi ɗaya sai a jera masa mutum bakwai zuwa 10, su ne masu wannan raƙumi. In waɗannan sun hau an ci kilomita kaza, su sauko, waɗansu hau, har aka je Tabuka. Amma haka sahabban nan suka tafi. Abu na uku shine an yi shi cikin tsananin zafin rana. Ba a taɓa zafin rana irin na lokacin yaƙin Tabuka ba. Ga tsananin zafin rana, shi yasa ma munafukai suka dinga cewa la tanfiru fil har, kada ku je ku yi tafiya kawai a cikin tsananin zafin rana haka. Allah ce qul naru jahannama ashaddu harra, ka ce masu wutar jahannama ta fi tsananin zafi. Bambanci na huɗu, yaƙin Tabuka kuma sai aka yi shi a lokacin da ake da yunwa. Aka yi yunwa a wannan shekarar, sannan ga talauci. To amma kuma mutanen Madina manoma ne. To don a jarraba su, gab da harvesting na dabino, tunda dabino shine main abin da suke nomawa. Madina an san su da dabino. Shi yasa siffar da aka baiwa Yahudawa inda Annabi zai hijira zuwa garin shine gari mai yawan dabino. Kuma sai suka gano Yathrib ne, kuma suka tattare a wajen. To dabino shine ainihin main abun da suke nomawa. To sai ya kasance gashi an yi yunwa, ga talauci, sannan gashi an shuka dabino, kuma dabinon nan yayi, yanzu ana sa ran bari a je a ciro shi domin a ɗan samu a yi maganin yunwa a kuma ci a huta. Sai Allah ya ce kuma a bar shi a tafi jihadi. Kaga wannan ma jarrabawa ce. To shi ya saka lokacin da Annabi ya sanarwa cewa za a je yaƙin Tabuka, kuma Tabuka a wannan lokacin za a haɗu da Romawa ne, mutanen Rome, Turawa. To kaga tunda Turawa ne, shi ma wani bambancin ne. Wanda duk kuka yi yaƙi da su Laraba ne, ƴan uwanku, kuma riga kun san tactics na yaƙin su. Yanzu kuma za a yaƙi da Rumawa. Bambanci na shida shine sai ya kasance kuma ku kuna da sojoji 30,000, amma su suna da sojoji 100,000 da wani abu, ana magana 200,000. Kaga shi ma wani bala'in ne, don an ninka ku ninkin ba ninkin. Da sai aka ce Annabi ya sanarwa cewa za a fita yaƙin Tabuka, don haka ana neman taimako daga duk musulmin da yake da hali ya kawo nasa taimako. To anan ne fa aka dinga competition, masu imani suka dinga competition. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ce ban taɓa competition da Sayyidina Abubakar ba sai a yaƙin Tabuka. Sai na ce wa kaina, duk sanda aka zo za a yi aikin alkhairi Abubakar yana gabana. To amma wannan yaƙin da za a yi, sai na nuna wa Allah gwaninta, lalle sai na yi ƙoƙari na wuce Sayyidina Abubakar a wannan yaƙin da za a je. Don haka Sayyidina Umar ya je ya raba dukiyarsa kashi biyu, Ya ɗauko rabi, ya bar rabi a gida, ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rabi. Ya ce, ya Rasulullah, hadha nisfu mali wa taraktu nisfahu li ahli. Wannan shine rabin dukiyata, na baro wa iyalai na rabin. Yana zaune, Sayyidina Abubakar zai zo kawai sai ya kwaso dukiyar gaba ɗaya, komai bai bari ba. Kafin ya iso ma, Jibril ya zo ya gaya manzo Allah alaihi salatu wasallam, ya ce ga Abubakar nan ya kwaso dukiyarsa kaf, in ya zo ka bashi bishara da aljanna. Dukiyarsa kaf, bai bar komai ba, ya kama Allah da manzansa. Annabi na isowa, annabi ce, ya Ababakrin, ma za tarakta li ahlik? Ya kai Abubakar, me ka bar wa iyalanka? To ka kwaso dukiya, ka zo duka za a je yaƙi, ka kwashe duka, me ka bar musu? Ya ce, taraktu lahum aw taraktu fihim Allah wa rasuluhu, na bar musu Allah da manzonsa, Allah zai ɗauki nauyinsu. Da jin haka Umar ya ce, to wallahi ba zan sake jayayya da Abubakar, daga wannan na yanke, tunda dai na yi iyaka ƙoƙari na, amma na kasa cin masa. A wannan yaƙin dai shi ake kira Jaishul Usra, watan yaƙin Tabuka, runduna yaƙi mai wahala. An gane? Saboda tsananin wahalarsa sai da ta kai ana kan hanya yunwa ta damu sahabbai, ga ƙishirwa ga yunwa, ba ruwan da za a sha, ba abincin da za a ci. Kun san me ya faru? Sai aka ce to tunda akwai raƙuma, a bincika cikin wanda suka kawo raƙumansu wane ne raƙuminsa bai daɗe shan ruwa ba, tunda an san raƙumi yana da reservoir wanda yake aje ruwa. Sai wani ya ce ni raƙumina bai yi kwana 2 3 da shan ruwa ba, sai a ce to a yanka shi, ba ma don a ci nama, don a samu ruwan. Yanzu ba ta nama ake, domin idan ƙishirwa tana nan yunwa ma kawai da kai take. In ana maganar ƙishirwa to ba a maganar yunwa. In ka ji mutum yana ciya yana jin yunwa, to ƙishirwa ba ta zo ba. To shikenan sai a yanka wannan raƙumi a fasa inda reservoir yake aje ruwan nan nasa, tunda shi kaɗai ke da wannan halittar wanda Allah ya masa, zai aje drum na ruwa a cikin cikinsa, kuma zai aje shi ya tafiyan wata 1, 2, 3 bai nemi ruwa ba, saboda yana da pipe guda biyu. Pipe na farko shine wanda ya yi linkin zuwa ga wannan reservoir, wannan drum ɗin na ruwa. So idan yana jin ƙishirwa sai a buɗe ɗayan pipe ɗin da kake buɗe famfo, sai ruwan ya fito daga waccan reservoir ya zo ta baki. Idan ya zo ta baki sai kuma ya bi pipe ɗin zai shiga cikin ciki. Banda raƙumi ba wanda ke da wannan. Sauran dabbobi suna da nasu ruminants, su nasu na abinci ne, irin su akuya, irin su jaki, za ga cewa da daddare suna tawo da abinci su ci. To shi yana da shi kuma yana da na ruwa. To sai a zo a fasa, a yanka raƙumi, sai a fasa cikin inda reservoir take ta ruwan nan, sai a je. Ka san ba ta rabuwa da kashi ai, don komi haɗe yake, don cikin ciki ne. To amma haka za a tutture kashin a yi ruwan a sha, saboda jihadi fi sabilillah. Kuma yanzu waɗannan mutanen su ne mutanen banza a wajen 'yan Shi'a. Allah wadaran naka ya lalace. Mutumin da ya wannan haƙuri aka kafa addini da shi, kuma shi za ka zaga. A shahid na wannan magana shine Jaisul Usra, wahalan yaƙin da aka je yaƙin Tabuka yayi kai wahala. To yanzu lokacin da ake tafiyar nan, watan sun ga mu'ujizoji na manzon Allah alaihi salatu wasalam da yawa. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sahabbai, ya ce su je su nema masa ruwa. Aka je aka yi ta yawo ba a samu, tunda daji ne, sahara ne, ba a samu ruwa ba. Sai ga wata mushrika ta zo da ruwanta. Kawai sai sahabbai suka ƙwace ke ruwan suka kawo, suka kuma zo da ita. Annabi ya ce, me yasa za ku yi haka? Ya ce mata, tsohuwa, ni manzon Allah ne, in ki yarda wannan ruwa ki taimake mu, sai Allah ya taimake ki. Ta ce ba komai. Annabi ya sa hannunsa a cikin wannan ruwa yana fitarwa, kawai sai yatsun suka dinga zubar da ruwa da kasan famfo. Kowa ya sha, ya iba, aka ba dabbobi. Gyatuma ma ta ga iko Allah ta musulunta, aka ba ta ruwan ta tafi. Da yunwa ta kai yunwa, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, don da an ji yunwa sai a yanka raƙumi nan take a gasa, a raba nama a cinye, bai mutum 30,000 ina raƙuma za su ishe su? Raƙumi nawa ake buƙata? Duk da cewa an samu taimako daga Sayyidina Uthman ibn Affan, Don a wannan yaƙin sai da ya ba da raƙumi guda 1,000. To amma ku tuna ana maganar rundunar sojoji 30,000. So raƙumo 1,000, har yanzu ana neman raƙuma 29,000. Wannan bai isa ba, raƙuman da kayansu da komai da guzurinsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usman na kawo wannan raƙuma, ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'd. Duk abin da Usman zai aikata ba zai cutar da shi yana shiga aljanna ba. To aka dinga yanka raƙuma ana ci. Sayyidina Umar ce, ya Rasulullah, idan muka ci gaba da yanka raƙuma ana ci, to kuma abin nan abun hawa zai mana ƙaranci. Me zai hana mu'jiza da Allah ya baka ka sa dukkan wanda yake da abinci ya kawo, ka yi addu'a Allah ya sa masa albarka mu ci? Ya ce gaskiyanka ya Umar, je ka yi sanarwa duk wanda abincinsa ya rage ya kawo. Wannan ya zo da ɗan dabino guda uku uku fa su kaɗai suka rage a cikin, kuma ga tafiya mai nisa kilomita 900. Wannan ya zo da ɗan sha'ir nasa bai wuce hannu ɗaya ba. Wannan ya zo, Annabi buɗe mayafinsa aka yi ta zubawa. Kuma da yake ba 'yan Najeriya ba wanda ya ɓoye, kowa sai da ya kawo nashi. A to yanzu ka ce 'yan Najeriya, wallahi wani sai ya rage. Ko kuma gwada yanzu a ce kowa ya kawo kuɗin da yake da su a wajen nan, a ce za a da jama'a da za su je da'awa, duk wanda ya san yana da ko menene ya kawo shi ajiye a tafi da'awa. Maga sahabbai har da na kawo. To duka suka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nade shi haka, ya sa hannunsa mai albarka sai ya addu'a. Yana buɗe ya ce kowa ya zo ya iba. Kowa ya zo ya ci, ya cika jakarsa. Mutum 30,000 fa, kowa sai da ya cika jakarsa da abinci, kuma abinci yana nan bai yi komai ba. Wannan ma mu'jiza ce. A shahid na waƙa wannan kissa a taƙaice, saboda mu sanya shimfiɗa ga ayan da za mu karanta. To amma lokacin da ake cewa a kawo taimako za a fita yaƙi, sai munafukai su kuma sai abun ya dame su. Ya za mu je mu kai dukiyarmu a banza? Sai suka je suka zauna kawai gefe, aka yi group. Sun zama dog in amanja, ba za su yi ba kuma za su bari wani ya yi ba. Annabi ya ce a kawo taimako. Wani daga cikin sahabbai zai ɗauko taimako da yawa, da kyar yake ɗaukarsa, sai ya nemi taimaka da ya sai munafiki suna fa gefe, kaga shiri ya ce wallahi ba don Allah ya yi ba, ba don Allah ya yi ba. Ya ko kai kusan zuciyarsa ba don Allah ya yi ne kawai don a ce yana da kuɗi, na a ce kaza. Ana ciki sai ga wani shi kuma ana ce da shi Abu Khatma, Abu Khaytham. To Abu Khatma shi kuma talaka ne, ba ya da komai sai sa'i ɗaya na sha'ir, sa'i wannan mudun nabi guda huɗu, shi kaɗai ke da shi a gidansa. Ya ce iyalansa, ku yi haƙuri, zan kai wa Allah da manzansa, za a yi jihadi. Shi ma ya kwaso ya kawo, yana zuwa sai ce, look at this man, inna Allah gani an sa'i hada. Kaji kalle shi ba, yanzu mai Allah zai da wannan sa'i, mai sa'i zai yi? Kaga wancan ya kawo da yawa, kun soke shi, wannan ya kawo ɗan kaɗan, kun so. To munafukai me kuke so a yi muku? Shi yasa in ka biya munafukai ba za ka yi aikin addini ba. Kai dai ka yi abin da yake daidai, wanda ke faranta ran Allah da manzonsa, ko a soke ka ko a yabe ka babu ruwanka. Amma in ka ce ka jira yabon mutane, to ba za ka yi aiki ba, ba za ka yi ba. Don duk yadda za ka yi sai an soke ka. Su shi munafiki yana neman wurin suka ne. Ko naman ka kake yankawa ka gasa ka ba munafiki, sai ce kai naman nan ɗaci ne da shi. Allah sai na gaya ba, sai ya gaya maka, sai ce naman ɗaci ne da shi. Liman ya tashi yana khutba, amma munafikai suna nan, wani na nan ci kaga liman su kaza yayi kaza yayi kaza, firan kenan. Wani ma munafiki yana nan kawai ba abin da ya dame shi dai ya za a kai kuskure a larabci, sai ce liman bai iya larabci ba. To duk irin waɗannan suna nan. So in za ka yi abin ka yi don Allah. To shi yasa wannan aya za ta fara mana da bayani na munafukai da ɗabi'arsu da abin da ya faru da su bayan an ci a fita yaƙin Tabuka. Sai suka zama kasalallu, suka zama masu rauni, suka zama masu nauyi, suka kasa himmatuwa zuwa yanki. Shine Allah ta'ala yake ba mu yake jan kunnen mu, yake kiran mu masu imani. Yace ya ayyuhal ladaina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Eh, na'am.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kai imani, malakum idza qila lakum, wai me ya same ku ne, me ke damun ku ne idan aka ce maku infiru fi sabilillah, ku fita a je jihadi saboda Allah, ithaqaltum ila al-ard, sai ku yi nauyi zuwa ga ƙasa, bi ma'ana sai ku zama kun samu kasala, kuna jin tsoro, wata ana son a da siffofi na munafiki. Me ya same ku ne in an ce ku fita zuwa yaƙi, ithaqaltum ila al-ard, sai ku samu nauyi a cikin ƙasa? Shi ya saka ko kiran sallah aka yi, shi mumini zaka same shi kullun da himma, zai yi sauri ya je ya samu sallah. Amma wanda yake da alama ta munafuci, sai ga duk ana kiran sallah sai ya fara hamma, shikenan sai jiki ya mutu. Daga nan sai kaga bari ma sai an iqama, a fara iqama, bari in tashi, har ya zo ko ya rasa sashen sallar ko ma ya rasa sallar gaba ɗaya. To mumini su aka yi duk sanda aka ce hayya alal khairat, ku zo zuwa ga alkhairi, a ganka kana gaba gaba. Shine as-sabiquna as-sabiqun, masu tsere a wajen aikin alkhairi, ulaikal muqarrabun, wannan su ne makusantan Allah Tabaraka wa ta'ala. To me yasa in an ce maku ithaqa, watan ku fita zuwa jihadi fi sabila, ithaqaltum ila al-ardi, sai ku dinga nauyi zuwa ga ƙasa? Athaqal yana nufin nauyi, thiqal watan nauyi da yawa. Shine ce araditum bil hayatid dunya, yanzu kun fi amincewa rayuwar duniya, yanzu kun fi samun natsuwa da kwanciyar hankali da wannan rayuwar ta duniya bisa ku je jihadi ku samu shahada ku shiga aljanna. Eh, kun fi son wannan rayuwa ta duniya min al-akhirah, bisa ga rayuwa ta lahira, za ku shiga aljanna inda babu wahala. Ku tuna fa aljannan nan babu alota continuwa, babu gwagwarmayar neman abinci, sai dai kawai a kawo maka. Babu fitsari, ba kashi, ba tusa, ba ainihin haila, ba koza, ba majina. Ibadar ma babu sallah, ba salati, ba azumi, ba karatun Qur'ani. Daga ci sai sha sai jima'i kawai, aikin yan aljanna kenan. Bacci ma babu, don sai ka wahala ne zaka yi bacci, to baka da gajiya. To ya zaka zaɓi wannan rayuwa mai wahala wanda ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, mun halicci ɗan adam a cikin me? A cikin wahala, a cikin wahala. In ka ga mutum yana bacci ya ce kai wani yana jin daɗi, wallahi ba daɗi ba ne, wahala ce ta sashi bacci. Dan in ba gajiya ma ba bacci. Kuma in ya gama kuma zai sake ɗauka wata wahalar ne sannan ya sake komawa bacci. Duniya bacci ya zama ni'ima ce da Allah ke cire maka gajiya, amma a lahira ba a bacci. Wanda ya shiga aljanna baya bacci. Sannan kuma an ƙololuwa shine daɗi mafi girma a cikin aljanna shine an yanke mutuwa, babu. Yanzu kan manan kowa da an ce ga mutuwa gudu zai yi, ko ba haka ba? Da wani ɗan gajeren aljanu zai faɗo tsakiyar nan, kila sai na riga ku fita. Ba haka ba? Eh, saboda kowa gudun mutuwa yake. To aljanna babu. Sannan kuma wannan ɗan dattijon mai ɓata mana rai, tsufa, shi ma babu shi. Amma duniya kana nan, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil, duk wanda muka rade sai mun karya halittarsa. Sannan na uku shine rashin lafiya, ita ma babu. To waɗannan kaɗai sun isa su baka shauƙi na aljanna, har a waye gari baka ganin wannan rayuwa tana darajar da zaka girmama ta fiye da aljanna. Shine ce aradaitum bil hayatid dunya min al akhirah, yanzu kun fi amince wannan rayuwar ta duniya bisa ga ta lahira. To ku bari in gaya muku, in ji Allah, fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati, ƙanƙanin rayuwar duniya, wata jin daɗin rayuwar duniya bai kasance ba in an kwatanta da lahira illa qalil, face ɗan kaɗan, face ɗan kaɗan. Kamar kwatankwacin rayuwar duniya, kamar ka ɗauki allura ne ka soka a cikin teku, ruwan da wannan alluran ta rage shine jin daɗin rayuwar duniyan nan, shine duk abin da muka mallaka. Saura kuma lahira kenan. Kaga me aka cire kenan? Ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce inna lillahi mi'ata rahmatin, Allah yana da rahama guda 100. Anzala minha rahmatan wahidatan ila ahli dunya. Rahama guda ɗaya aka sauka duk a duniyan nan. Duk wannan motocin da wannan kuɗaɗen da wannan dalar da ake magana, wannan kan kahirin da ake magana, dukkan su gaba ɗaya cikin rahama ɗaya ne. Gidaje da mataye da motoci da abinci da komai duk cikin rahama ɗaya ne. Tausayin da ke tsakaninmu da 'ya'yanmu da dabbobi da sauransu duk a cikin rahama ɗaya ne. Sai annabi cewa akhara Allahu tabaraka wa ta'ala 99 rahama. Allah ya ajiye sauran rahama 99, yarhamu biha ibadahu salihin. Zai yi rahama da ita ga sauran bayansa na gari. To ka tuna idan duniya kaf an sai saukar da rahama ɗaya, aljanna kuma ba dukkan duniya za a shiga ba, ‘yan kaɗan ne za su shiga aljanna, kuma a raba masa rahama 99. Ya kake tsammaninta? Yasa ce fa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Jin daɗin wannan rayuwa ta duniya ba komai bace face ‘yan kaɗan. Allah ka sa mu dace. Sai ya ce me?
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Illa tanfiru, idan kuka ƙi fita, ai in ba ku fita zuwa yaƙin Tabuka ɗin nan ba, yu'adhibkum azaban alima, Allah zai muku azaba, azaba mai raɗi, inji Allah. Wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma in ya ga dama sai ya musanya waɗansu mutane da ba ku ba wanda za su je jihadin. Fa in yakfur biha haula'i faqad wakilna biha qauman laysu biha bikafirin. Idan wani ya ƙi, wani zai yi. Da haka in kun ƙi fita, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa ya kawo waɗansu al'umma da za su yi addini. Wa yastabdil qauman ghayrakum, ya canza waɗansu mutanen da ba ku ba, wala tadurruhu shay'a, kuma yin hakan ba zai cutar da shi da komai ba. Ku ɗin ba za ku iya cutar da shi ba. Ko akwai mai iya cutar da Allah? Akwai mai iya amfanar da shi? Allah da kansa ya ce ya ku ‘yan adam, ku sani cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da aljannunku da mutanenku gaba ɗaya, gaba ɗaya, a ce dukkanku ku ce za ku cutar da Allah, ba za ku iya ba. Ko da kun kasance mafi taƙawa, ya ce kanu ala atqa qalbi rajul wahid minkum, su kasance kowanne zuciyarsa ta koma mafi tsoron Allah daga cikinku, ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan ba zai ƙara mulki na komai ba. Walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, da a ce na farko da na ƙarshe da mutane da aljannu su kasance mafi fasikancin zuciya, a samu wanda ya fi kowa kamar shaiɗan, a ce duk zukatan kamar shaiɗan suke, ya ce wannan la yanqusu zalika min mulki shay'an, wannan bai rage mulki na da komai. Don haka wala tadurruhu shay'a, ba ku iya cutar da Allah da komai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kuma akan komai. Cikin abin da yake da iko akan sa shine ya canza wanda ba ku ba. Kuma in ya ga dama ma yaƙin ma zai iya sa mala'iku su yi, amma yana jarraba ku ne ai don ku samu aljanna, ku samu shahada. Ba amfani yana koma wajen Allah ba ne. In ya ga dama ma sai ya ce kowa ya zama musulmi, in ya ga dama kafirai ya ce duk ku mutu, ba shi kenan ba, ko duk ku haukace, ko duk ku ji rauni. To amma yana so ya jarraba ku don ku samu aljanna, shi yasa ya ce ku fita jihadi. To kar ku zaɓi rayuwar duniya akan jihadi. Allah mai iko ne akan komai. Illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
To an ce ku fita jihadi don ku taimaki Allah da manzonsa, watan ku taimaki addinin Allah.
Idan kuwa ba ku je ku taimaka wa manzon Allah alaihi salatu wassalam ba, to Allah ya taimake shi tun can farko, ya taimaki kuma a shirye ke sake taimakonsa. Shi yasa ya ce illa tansuruhu, idan ba ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, faqad nasarahu Allah, hakika Allah ya taimake shi tun can farko. Id akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi, suka kore shi daga Makka. Thaniya ithnaini, yana na biyun su biyu, shi da wa kenan? Shi da Abubakar ne Siddiq. Id huma fil gari, a lokacin da su biyun suke cikin kogo. Id yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa abokin tafiyar nasa, abokinsa Sayyidina Abubakar, la tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu biyu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa a kansa, wa ayyadahu bi junudin lan tarawha, kuma ya ƙarfafa shi da rundunar da ku ba kwa ganinta. Waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla, ya sanya kalman kafirci ta kafirai ita ce kaskantacciya, wa kalimatullahi hiya al-ulya, kuma ya sanya kalmar Allah ta musulunci ita ce madaukakiya. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Yanzu kaga an ce a fita a taimakawa manzo Allah wajen tabbatar da addini. Waɗansu munafukai sun ƙi, sai Allah ya ce to in ma ba ku taimake shi ba, ai Allah da kansa ya taimake shi. Lokacin da mutanen mun karanto a cikin suratu ainihin suratul Anfal a baya ko, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Lokacin da kafirai suke kulla makirci akan cewa ko su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su imprison nashi, su sa shi a cikin prison su kulle shi, ko su kashe shi, ko su kore shi ya bar garin. Duka wannan shawara ba ta yi ba, sai ta ƙarshe aka ɗauka cewa to a kashe shi ɗin. Lokacin da ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, Allah ya ba da umarni cewa a yi hijira. Annabi alaihi salatu wassalam aka nuna masa a mafarki inda zai je hijira. Ya tara sahabbai ce an nuna man daral hijira, an nuna man gidan da za a hijira shine Yathrib. Da haka a koma Madina. A wannan lokacin waɗansu ma suna Ethiopia, wato Abyssinia, sun je hijira Ethiopia. Daga can suka waɗansu sun dawo suka sake komawa, waɗansu kuma suka wuce daga can zuwa Madina, waɗansu suka dawo Makka sannan suka je Madina. Cikin wanda suka hijira sau biyu akwai Ummu Salama, wanda ta je Ethiopia kuma da ita aka hijira zuwa ina? Zuwa Madina. Wannan suna da hijira guda biyu, ashabar hijratain. To yanzu annabi ya ce ai hijira. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, ka ce ai hijira, yaushe ni ka bani izini in tafi? Ce a'a, kai ka jira sai Allah ya ba mu izini. Ina jiran umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan sai ga mala'ika Jibril ya ce izini ya zo daga Allah cewa ka yi hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Sayyidina Abubakar ya gaya masa da rana tsaka. Hadisin Imam al-Bukhari ya ce Nana Aisha ta ce ina yarinya a wannan lokacin an ɗaura masa aure da manzo Allah alaihi salatu wassalam, amma bata tare ba. An ɗaura aure amma ba a tare ba. Ta ce tun da na ga manzo Allah ya shigo da rana tsakiya, da rana tsaka, na san cewa akwai wani al'amari mai girma da ya kawo shi, domin bai cika shigowa da rana tsaka ba, ko dai da safe ko da yamma. In har da rana ne to Sayyidina Abubakar yana tare da shi. Amma ga Sayyidina Abubakar bai fita ba sai ga annabi ya zo. Ta ce sai na san cewa lalle akwai wani al'amari mai girma. Yana zuwa sai ta sallama masa, Sayyidina Abubakar ya fito ya ce ya Rasulallah, me yasa baka aiko in zo ba? Ya ce a'a, yanzu umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani izini in hijira, don haka sai ka shirya. Ya ce dama ya Rasul, ai na riga na ina ta tattale. Ya riga ya tattalin dawaki guda biyu, ya san aje su wajen gari don bai yiwa su hau doki daga cikin garin Makka su ce za su fita ba a gansu ba. Daga cikin dabara ta Sayyidina Abubakar yasa aka ɗauki doki guda biyu aka yi su wajen gari aka ɗaure, ya ba wani mai kiwo ya ce tsare masu har lokaci ya yi. Sannan kuma guzurin da za a tafi dukkan kuɗinsa ya kwashe gaba ɗaya sa a jaka. Babansa Abu Quhafa sai ya zo ya ce ai ina Abubakar? Aka ce zai yi hijira.
Ya ce to ina ya kai kuɗinsa, kar ya tafi fa ya ban mu da yunwa. Asma'u bintu Abi Bakr ne Siddiq ridwanullahi alaiha, kusan mata ce mai hikima, ita ce ta je ta tattaro duwatsu ta sa a cikin jaka, tunda shi makaho ne baya gani kuma ga tsufa. To kuma a wannan lokacin zinare ne kuɗaɗen, irin dunkulallu haka su ne kuɗaɗen da aka sai ta zo sai ta lulluɓe su da zani, ta ƙara ɗora wani, sai ta ce taɓa nan kaka ka ji, nan duk kuɗin ne gashi nan. Ba sai an kwashe kuɗi ba, an mai 419, an mai wayo. To yanzu tunda annabi ya zo da sanarwar cewa za a yi hijira, Abubakar Siddiq sai ya tara iyalansa, ta za mu yi hijira. Ya ce ma Asma binta Abi Bakrin, inda muka kai, don ta san inda aka ajiye dokin, ya ce inda muka kai wannan dokin guda biyu muka ajiye, in bayan mun tafi ki je ki binciki labari wajen mai wannan kiwon yaya ake, saboda ki samu labarin halin da muke ciki. Ta ce to. To wannan annabi ya ce za mu yi hijira amma da dare za mu tafi, don ba zai yi mu tafi da rana ba, in an gani da kai da rana za mu fita za a tare mu, kafirai za su tare mu. To cikin wani ikon Allah, coincidentally, daren da annabi zai yi hijira shi da Sayyidina Abubakar, a daren ne kafirai suka yi ittifaƙin kashe shi. An gama mitin aka ce lalle a kashe shi, a ɗauko wakili daga kowace ƙabila ya zo ya zama cikin waɗanda za su kashe manzo Allah alaihi salatu wassalam, yanda in sun kashe shi ‘'yan uwansa Quraysha Banu Hashim ba za su ɗaukar fansa ba. Shikenan suka zo waɗannan waɗanda aka zaɓo suka kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman tarihi a cikin Ar-Rahiq al-Maktum, littafin tarihi, suka ce annabi in ya leko ta window yana ganin su. Kun san window ba irin nan ba ne, fankace ce a yanzu. Duk wanda ya san windon mutanen ƙauye a da ya san ba irin na ba ne yanzu. Yanzu windon ku da ake gashi nan babba, kuma windoji ma da yawa. Wancan ɗan cycle ne ɗan kaɗan za ka leƙo ka gani, ko ba haka ba? Amma yanzu windon gashi nan za ka buɗe shi iska ya shigo da yawa. Sannan kuma yanzu mata kai technology ya kai windon ma da labulen ma a buɗe shi da remote. Ina masu annabi sun samu waɗannan, an bar masu nasu aljanna, mu ma mu je mu yi sharing tare da su. Kaga mun samu fid duniya hasana wa fil akhirati hasana. Wallahi duk wanda ya shiga aljanna ga cikin mu, wallahi ya gode wa Allah, dan ba mu sha wahalar da sahabbai suka sha ba. Mu mun zama yancin bati, mu dai ba hijira, mu ba jihadin ba, mu sha ruwan sanyi da famfo da fridge, da Coca Cola da Five Alive, sannan kuma jibutar da su aljanna. Ai kai ka san mun ci banza, sun muna yaƙi. To windon manzo Allah sallallahu alaihi yadda ake kira ashabaka, wata ƴar ƙarama ce, in ya leko yana ganin kafiran nan wanda suke jiran ya fito su mai dukan tsiya su kashe shi kawai. To ba yadda iya. Wani ikon Allah kuma, cikin kafiran nan da suke jiran sai ya fito, akwai waɗanda dukiyarsu na hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuɗaɗensu na hannun, sun kira shi al-amin, mutum ne mai amana, sun ba shi ajiyar kuɗi, sun ba shi ajiyar kaya da precious items. To sai sayyidina Rasulullah sai ya ga cewa bai kamata ya fita haka nan ba, sai ya kira Sayyidina Ali. Dama Sayyidina yana gidan ai. Sai ce za ka kwanta a gadona, in sun shigo suka ganka za su rasa inda nake, dan idan suna leƙowa suna ganin ga mutum kwance suna jiran in tashi, kaga za su ta jira har safiya ta waye. Sayyidina Abakar, Sayyidina Ali ce ya yadda. Ya ce kuma ga kaya nan, kaga da wannan da wannan, leƙa nan, kaga wannan can da ke saman dokin can baki kayansa ne, idan na tafi ka bashi kayansa. Wannan ma kuɗin na wane ne, wannan kuɗi na wane, in na tafi ka ba su kayan, saboda amana ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya za a yi mutumin da ya baka ajiya kuma zai kashe ka kuma ka bashi kayan? Ai sai amanan gaske. To shikenan ya gama kenan yayi addu'a, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu bacci. Annabi ya fito suna bacci, ba su gan shi ba, ba su ji motsinsa ba, ya watsa musu ƙasa ya wucewarsa. Allah ce waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Mun sanya ainihin toshiya a gaba gare su da bayan su, muka sanya ba sa gani, mun makantar da idanuwansu. Shikenan annabi ya fita, ya je ya samu sayyidina Abubakar, suka kama hanya.
Sun kama hanya suna tafiya kusan fitowan alfijir, sai waɗannan kafiran suka farka. Suna farkawa sai suka leƙa, suka ga bai fito ba, suka shiga suka ɓalla ƙyauren da ƙarfi. Dama suna so ne ko da zai fito da dare, to sun ga ga safiya ta kusa bai fito ba, sai suka ɓalla ƙofar suka shiga. Maimakon sa da ke sai suka aka yi sa sai suka buɗe mayafin, sai suka Sayyidina Ali a kwance. Sai suka cince lalle annabi ya gudu. Suka ce to ai maza a bi shi tunda yanzu ne bai yi nisa ba. Aka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san kogin Thawr, can hanyar da ake zuwa mai sunan masallacin nan na abin nan center na university na Arraje. A waccan hanyar kowa ya ga daga harami zuwa wajen akwai ɗan nisa. To sai suka bi su, sawayen dokin da suke bi suna ta bin su, suna ta bin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin, suna bin sawayen su na ƙafa har su waɗannan mutanen. Lokacin da annabi ya je wajen mai kiwon nan da suka bashi ajiya, sai na baka ce to kai fa an biyo mu, don haka jinga kwangila ta canza yanzu, banda ajiyar doki dawaki da muka baka, yanzu kuma za mu sai bakinka. An biyo mu ana neman mu, abinda muke so nawa za ka sai mana da bakin, kar ka gaya wa kowa inda muke. Aka yi ciniki aka bashi kuɗinsa. To kusa da shi kuma ga kogon Thawr. Sai sayyidina Abubakar ce ya Rasulullah, in muka ce mu ci gaba da tafiya to za fa cin mana tunda suna kan doki, mu muna ƙasa. Abin da ya kamata mu shiga wannan kogon mu ɓoya, in sun gama neman ba su gama ba sai mu fita mu ci gaba da tafiya. Shi ne dalilin da yasa suka shiga kogon Thawr. Kafin su shiga, saboda soyayya ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga sayyidina Abubakar, sai ce ya Rasulullah, bari in fara shiga kogon nan in tabbatar babu abin da ke cutarwa kafin ka shiga. Kaga in akwai mai cutarwa ya cutar da shi first. Sayyidina Abubakar ya kuma cikin duhu ba ya lallalo ba ya lallalo ba, bai ga komai ba, bai ji komai ba. Shikenan sai ya sa sai ya gari gasa, amma ya ji ramuka a ciki, bai san ramukan me ba, ko na maciji ne ko na ɓera ne. Sai ce to bari tunda dai ɓuya muke so mu yi yanzu emergency ne, sai ya ga rigarsa sai tattoshe wannan ƙofofin na ramukan inda wannan abun zai su iya fitowa, bai san ramin komai ba. Da ya tattoshe sannan sai ce hayya ya Rasulallah, manzo Allah shigo mana. Ya shigo, sayyidina Abubakar ya gan shi a jigace, ya gaji, shi ma ya gaji din, amma ya fi damuwa da gajiyar Rasulullah sallallahu alaihi suka tashi. Sai ce ya Rasulullah, abin da ya kamata shine ka bari ni in yi gadi, ka kwanta ka yi bacci, zan miƙe ƙafata ka ɗora kanka a kan cinyata ka yi bacci, ni kuma in sa ido me ke shiga da fita. Haka kuwa aka yi. Ya ɗora kansa yana bacci, annabi na bacci, sayyidina Abubakar bai sani ashe ya zauna akan kunama. Sai da kunaman nan ta mai harbi bakwai. Amma saboda tunanin kada ya motsa ko ya yi ihu manzon Allah ya tashi ya hana shi bacci, sai ya shiru. Haka ya daure, amma akwai daure da za ta kai ƙarshe. Harbin kunama bakwai ba ƙaramin al'amari ba ne. Dafi ya shige shi har ya kai ya kasa haƙuri, hawaye suna zubo masa, har hawayen suka sauka. Fa naqafa ala haddi rasulillah, sai wannan hawayen sai ya sauka akan kuncin manzo Allah alaihi salatu wasallam. Fantaba, sai sayyidina rasulullah sai ya tashi. Faqala ma yabkika ya Ababakar, abokan me yasa ka kuka kuwa? Su daga kafa sai ga kunama. Nan take aka kashe ta, annabi ya masa addu'a ya shafa sai ya warke. Wannan shine yake nuna makololuwa ta soyayya da Allah cikin kuwa yake son mijinta a haka. A ce sauro ma ashe ya nuna soyayya ku ba ta kai ta sayyidina Abubakar ga Rasulullahi ba. Irin wannan soyayya ta yi karanci. Ko sauro ya zo ma sai kin tashe shi, ko ba haka ba? To amma irin wannan soyayya, soyayya ce ta koli. To yanzu wannan mutanen da suka biyo sayyidina Abubakar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun biyo sawayensu suna tabi ɗaya bayan ɗaya, Suna zuwa daidai wannan dutsen na Thawr, sai suka sawun ya ɓata. Sai suka ce lalle suna within, suna kusa nan, a zagaya a neme su. Aka zo ana nema, sai aga kogo. To amma kogon kuma bayan shigar sai Allah ya aiko spider, sai ya zo ya yi yana, ya yi gini irin nasa. Ba yadda za a ka shiga kogo a ce ga spider a ƙofa, ka shiga baka fasa ta ba. To amma su nasu gashi yayi kun mai yawa. Nan take sai suka ce, kai, wannan kogo da ganin alama babu kowa a ciki, don da a ce ɗan adam ya shiga, da wannan yanan ba za mu tarar da ita ba. Ga kafar su bakin kogon. Sayyidina Abubakar in ya leƙa yana ganin kafar, sai ce, ya Rasulallah, law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarana. Manzo Allah, da ɗayan su zai duba ƙarƙashin kafafuwansa fa zai gamu fa. Shi fa ba tashi yake ba, shi ta Rasulullah yake yi. Sai annabi ya ce masa, ya Ababakarin, ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma? Ya kake samun damuwa, ya Abubakar, da mutane guda biyu wanda Allah ne na ukunsu? Inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. To wannan sai sa Sayyidina Abubakar ya samu natsuwa, dan da ma ke cikin tashin hankali. Manzon Allah kai ya riga ya san cewa Allah ya yi mai yana tare da su. To haka suka zauna har kwana 3 a cikin wannan kogo. Masu neman nan suka nema suka rasa. Suka tambayi mai kiwo, kai, kaga waɗansu mutane? Ce, na ruwana da mutane, ina kiwo na. Kaga dai bai yi ƙarya ba, bai kuma saba alƙawari ba. To wannan mai kiwon shi yake tatso madara ya kawo masu. Lokacin da Asma'u ta bar gida, Sayyidina Bakar ya ce ta zo ta binciki labari wajen mai kiwo. Ta zo ta tambaye shi ko ya ga babansu da abokinsa. Ya ce eh, suna nan. Dama kuma sun gaya masa ‘yarsu za ta zo nemansa. Sai ta leƙa ta gansu, ita ke zuwa ta kawo musu abinci daga gida. Har kwana 3 za ta ɗauko abinci don mayafin da take da shi na hijab, rabinsa ta rufe jikinta, rabi kuma ta rufe abinci. Shi yasa ake kira zatun niqatain, mai niqat guda biyu. So yanzu kwana 3 kullum sai an zo neman su, a zagaya a zagaya ba a gansu ba, har aka gaji. To da suka cewa yanzu an daina zuwa neman su after 3 days, sai suka fito suka ci gaba da tafiya. To ita ce kissar Allah yake gaya mana cewa illa tansuruhu, in ba ku taimaki, in kun ki ku taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad nasarahu Allah, hakika Allah ya taimake shi. Id akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka koro suka fitar da shi daga garin Makka. Idh huma fil ghari thaniya ithnaini, yana nabiyin su biyu, shi da wa kenan? Shi da Abubakar. Idh huma fil ghari, lokacin da su biyun suke cikin kogo. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa abokin nasa, la tahzan inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Sai Allah ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa a kansa. Akan wa kenan? Manzon Allah ko Abubakar? Na'am, wa aka sauka ma natsuwa? Abubakar. Dan shi aka ambata a ƙarshe, sannan kuma shi ne yake cikin tashin hankali, dan shi ne ce ya Rasulallah, law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarana, da ɗayan zai duba ƙarƙashin kafa ba zai, ya nuna yana cikin tashin hankali. Sai annabi ya ce masa, ya Ababakarin, ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma, ya kai Abubakar, ya kake tsammani, ya kake tashin hankali game da mutane guda biyu, hankalin ke tashi game da mutane guda biyu wanda Allah ne na ukun su. Shine yake masa la tahzan inna Allaha ma'ana. Fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan sayyidina Abubakar. An gane? Wa anzala junudan lam tarauha, ya saukar da wata runduna da ba kwa ganinta. Ashe an sa mala'iku kuma suna tsaron wajen. Waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla, Allah ya sanya kalman kafirci ta kafire ita ce kaskantacciya, wa kalimatullahi hiyal ulya, kuma ya sanya kalmar Allah ta musulunci ita ce maɗaukaki, ita ce a sama. Wallahu wata wa kalimatullahi wallahu azizun, Allah mabuwaye daga al'amuransa, hakimin kuma hikima. Wannan aya kuma ita ce formula da Sayyidina Umar yayi amfani da ita wajen naɗa khalifa. Lokacin bayan rasuwar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an zo an samu takun saƙa.
Tsakanin muhajirun da ansar. Yanzu annabi ya rasu. Wa ya kamata ya zama khalifa? Mutanen Makka suka ce, to ai tunda mu ne farkon musulunci, mu muka zo da musuluncin nan daga Makka, kuma muka riga ku shiga musuluncin nan, cikin mu ya kamata a zaɓi khalifa manzo Allah alaihi salatu wasalam. Mutanen ansar suka ce, a'a, to ai Madinar garin mu ce, mu muka ba ku masauki, kuma har yanzu a cikin garin mu kuke, muna ganin kamata a ce wannan khalifa da zai gaji manzo Allah a cikin mu yake. Aka zo ana ta ja'in ja. Sai Sayyidina Umar sai tashi ya ce, to jama'a, ina da magana, inda ana son a zaɓi khalifa ga formula. Aka ce, to ka faɗa mu ji. Ya ce, ina son duk wanda ya tara siffofin nan guda huɗu, to shi za mu ba khalifa. Duk wanda yake da wannan siffa guda huɗu, shi ya cancanci ya zama khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, wani siffofi ne? Sai ce, Allah ta'ala ce, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru. In ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake lokacin da kafirai suka fitar da shi. An gane? Id huma thaniya thnaini, suna so biyun biyu, yana shi na biyun su biyu. Sai ce, waye na biyun? Suka ce Abubakar, thaniya thnaini. Sai ce, Allah ce idh huma fil gari, lokacin suke cikin kogo, ya ce shi da wa? Suka ce da Abubakar. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokin tafiyarsa, waye abokin tafiyar? Suka ce Abubakar. La tahzan inna Allaha ma'ana, kar ka yi bakin ciki, Allah yana tare da mu. Yace shi da wa? Aka ce Abubakar. Yace to cikin ku duk wanda ya tara wannan sifofi ya fito mu bashi khalifa. Aka ce to wannan sai Abubakar. Shi ya zo aka masa mubai'a, sai ya zama khalifatu Rasulillah. Infiru khifafan wa thiqalan. Na'am.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Bayan da Allah ya ja kunnen masu imani cewa malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqantum ila al-ardi, me ya same ku ne an ce ku fita jihadi kuke nauyi a bayan ƙasa, kuke samun kasala? Sai Allah ya zaburar da mu, ya ce infiru khifafan wa thiqalan, ku fita zuwa jihadi khifafan, kuna masu sauƙin kaya, wa thiqalan, ko masu nauyin kaya. Malamai sun ba su fassara guda biyu, suka ce abin da ake nufi ku fita jihadi ko kuna ko ƴan kaɗan ko kuma na da yawa. Bi ma'ana in runduna ta kai da yawa a fita, in ma ƴan kaɗan ce a fita. Shi ya saka akwai bambanci tsakanin jund, watan runduna ta ƙunshi watan sojoji da yawa, an gane, da kuma runduna ƴan kaɗan. To doko ƴan kaɗan ce ko mai yawa, in an ce ku fita, ku fita zuwa yaƙi. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi khifafan wa thiqalan, bi ma'ana ko kuna da isasshen guzuri kuma ba ku da shi, ku fita yaƙi. Ina fata an fahimta, tunda ana magana yaƙin Tabuka ne. To tunda yanzu yaƙin Tabuka ne kuma ba ku da isasshen guzuri, to ku fita ko da babu nauyin, domin babu khifafan da ya kai ka yi tafiya ba guzuri, ai duk khifafan an gama shi. Amma thiqalan shine guzuri. Ai in ka ga mutum ya yi tafiya na hura hanci, to akwai kuɗi tare da shi, akwai guzuri, amma yana yankewa zai baka tausayi. Baka ganin alhazai in an je farkon lokaci kaga komai siya ake, shinkafa, kaza, amma da an gama aikin hajji aka yi rauni, guzuri ya ƙare, sai ka je shinkafa zalla, wani ma sai ya jira an rage masa ya ci, ko ba haka ba? To shine khifafan wa thiqalan, ku fita kuna masu sauƙin kaya ko masu nauyin kaya. Wajahidu bi amwalikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku, anfusikum, da rayukanku, fi sabilillahi, domin daga addinin Allah. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku, la'al wata in kuntum ta'lamun, in dai kun kasance kun san me kuke yi, to wannan shine mafi alkhairi gare ku, an kira ku jihadi ku je. Law kana aradan qariba.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا
To yaƙin Tabuka ba ƙaramin yaƙi ba ne, wuri ne mai nisa, tafiyan kilomita 100 ta kuma babu isasshen abun hawa. Ana tafiya ƙasa ga shi ba guzuri, ga wahala, ga nisa. To munafukai suka ƙi tafiya. Sai Allah ta'ala ce law kana aradan qariban, da a ce wuri ne watan wuri ne makusanci inda za a je a samo ganima. An gane? Shine arab, watan ɗan abun duniya da za a je a samo, wa safaran qasiban, kuma ya kasance bagiren inda za a je tafiya ce matsakaiciya, ba mai nisa kamar Tabuka ba. Da a ce wuri ne da gajere za a je, lattaba'uka, da munafikai za su bi ka, koma don su samu ganima kawai za su je. Walakin sai dai ya Rasulullah, ba'udat alaihim shuqqa, bagiren da za a je a masu ayi tafiyan na ya musu nisa, inda za a je ɗin nan ya musu nisa. Wa sayahlifuna billahi, kuma za su dinga rantsuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala cewa law istata'na, da a ce muna da hali, la kharajna ma'akum, da mun fita tare da ku. Ai ba mu da hali ne, muna da uzuri ne, ba mu da kaza, ba mu da kaza, shi ya saka ba hali ya Rasulullah, gashi ba mu da abun hawa, ba guzuri, shi yasa muka yi zaman mu. Yuhlikuna anfusahum, suna halaka kawunansu da wannan rantsuwa da suke yi, tunda rantsuwa ce ta ƙarya, kuma rantsuwar ƙarya ita ake kira gamus, li'anna taghammus, watan tughammisu sahiba fin nar, duk wanda yake rantsuwar ƙarya kuma za ta nutsar da shi a cikin wutar jahannam. Kaga ya halaka kansa kenan. Shine yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadibun, kuma Allah ya san haƙiƙa su, wallahi maƙaryata ne, ƙarya suke yi, ba wai hali ne ba su da ba. Idan muka koma ba, in ka samu Riyadus Salihin, babu tauba, hadithi na farko da aka fara kawowa na Ka'ab ibn Malik a game da zancen tuba, ya kawo mana kissar yanda aka yi yaƙin Tabuka tiryan tiryan da zuwa da dawowa. A ciki ya faɗa cewar shi yana daga cikin wanda ba su je yaƙi ba, suka ki zuwa yaƙin Tabuka, kuma wallahi bai da uzuri, ba ya da uzurin komai. Amma abun da ya ruɗe shi shine ya ga cewa sojoji 30,000 dan mutum ɗaya bai zai ba, ya za a gane? Ina ganin ba za a gane ba, ko ba haka ba? Yanzu da a ce misali yadda ake zuwa tafsir ɗin nan, a ce cunkushe muke fiye da haka, duk ana mammatse, ya za a gane wanda ya zo wanda bai zo ba? Ko ni yanzu ma haka, ya zan yi in san waye waye zo, waye bai zo ba? Ballantana mutum 30,000. Ya ce kai, ko na je ma ba za a gane ba, in ma ban je ba ba za a gane ba. Sai ya je, ya ce kai, bari dai in je yaƙin nan, sai kuma ya koma. Ya ce kuma bai taɓa samun wadata irin wannan lokacin ba, don a wannan lokacin bai taɓa mallakar dawaki guda biyu ba sai a yaƙin Tabuka. Kaga dai bai da uzurin rashin abun hawa, sannan bai taɓa samun wadata irinsa ba. Ya ce saboda wadata har ɗinki ya yi guda biyu. Ku ne masu ɗinkuna suna yanzu wani ya yi ɗinki sun kai 50 ga sallar nan. Shi fa yanzu har faɗa yake ya yi ɗinki guda biyu saboda wadata. Ya nuna ma rashin wadata ta kai da waɗansu ma riga ɗaya suke da. To amma shi saboda wadata har ya yi sababbin kaya guda biyu. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ya ce sai ya tafi ya dawo, yana nan har manzo Allah ya sa aka fito, ya ce kowa ya fito za a tafi. An kama hanya an tafi, sai ya fito, sai ya ga gari ya watse, sai ce kai, bari dai in je in hau doki na in cin masu. Ya je gida kuma sai shi ɗaya sake danne shi, sai ya zamansa. Ya ce kai, ko ka hau ma ba za a gane ba. Can kuma da ya masa ya ce kai, ko dai in cin masu. Ya ce kai, in ma ka ba za ka cin masu ba. Haka shi ɗaya dinga danne shi. Kuma shi ba munafiki ba ne, bai kuma da uzuri. Amma kafin a tafi da yawa munafukai sun zo sun kawo uzuri. Wannan ya zo ya ce bai da lafiya, wannan matarsa ba lafiya, wannan matarsa da ciki, wannan ɗansa ba lafiya. Haka aka ta kawo uzuri, amma shi baya da uzuri. To aka tafi yaƙin Tabuka. Abin da yake gudu kuma sai ya faru. Ya ce in bai je ba ma ba za a gane, mutum 30,000. Ya ce sai da aka je filin Tabuka, annabi yana zaune a tsakiyar mutane, sai ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, ya aka yi banga Ka'ab dan Malik ba? Shi yasa wani lokaci in baka fata ba sai ya faru. Shi yana ganin cewa ba za a gane ba, kuma annabi bai tashi tambayar sai da aka je Tabuka. Ya ce me ya samu, me ya faru banga Ka'ab, ina yake ne?
Abin gudu ya faru. To ka san kullum a cikin mutane akwai 'yan hasada idza hasada. Har cikin sahabbai an samu waɗannan. Wani buɗe bakin sai ce, "Ya Rasulullah, habasahu burdahu." Ai wannan tufafin da ya saya guda biyu su suka hana shi zuwa yaƙi. To in ba hasada tsiya wannan zurfi tsafi yana cin yasa su, yana kallo gefe da gefe, yana yanga, shi yasa ya kasa fitowa zaki. A nan take aka samu ‘yan amr bil ma'ruf. Mu'adh bin Jabal sai ce, "Bi'sa ma qulta, wallahi tunda abin da ka faɗa. Ya Rasulullah, wallahi ma alimna fi Ka'abin illa khaira. Mu ba mu san shi da kuma sai alkhairi." Haka ake son mutum. Duk sanda aka kawo sukar wani, yi ƙoƙari ka kare shi, sai Allah ya kare kai ma. Ma'az ya ce, "Wallahi ya Rasulullah, ma alimna alaihi illa khairan. Ba mu san wani abu tare da Ka'abu sai alkhairi." Daga nan manzo Allah ya shiru, bai sake cewa komai ba. Har aka dawo yaƙin Tabuk ya sake tambaya ba. To amma da aka je yaƙin Tabukar kuma, Turawa duk da yawansu kusan 100,000 da wani abu, amma sai suka tsorata kuma. Allah ya cusa wani irin tsoro a cikin zukatansu. Ga 30,000, kuna 100,000 da wani abu, amma kuna ta jin tsoro. Sai suka ce, to abin da za a yi, mu yi retrieving, mu koma baya, mu yi retreating. Sai suka koma baya, sai suka aika da ambassador cewa a tattauna da manzo Allah ya za a yi sulhu. Tattaunawar da aka dinga yi, ana aika ambassador, wannan ya je, wannan ya dawo, wannan ya je, wannan ya dawo, sai da aka kwana 30 a yaƙin Tabuka, a Tabukar. Amma ba a yi yaƙin ba. A Tabuka ba a yi yaƙin ba. A kwana 30, kuma a wannan tafiyar kwana 30 da aka yi, Anas ibn Malik yake cewa gaba ɗaya salloli ƙasar annabi yake yi. Kuma jam haɗa su yake, jam'an wa ƙasar. Ya haɗa su azhar da al'asar, ya yi ƙasar azhar, a kira sallah, a yi iƙama, ya yi azhar raka'a biyu, a sake iƙama, ya yi la'asar raka'a biyu. In magariba ta yi, a kira sallah, ya yi magariba raka'a uku, a yi iƙama kuma ya sake yin isha'i raka'a biyu, har aka dawo daga yaƙin Tabuka. Wannan shine dalilin da malamai suke cewa in ka yi tafiya da baka san ranar dawowa ba, ka yi ta yin ƙasar har sai ka dawo. Wannan shi ake kira al-istinbat, watan binciko hukunce-hukunce ga abun da ya faru na waƙiya da ta faru a yaƙin Tabuka. To yanzu an gama duk yarjejeniya, an yi sulhu. An yi sulhu. Yanzu an dawo. A lokacin da ake dawo, abubuwa sun faru wanda ayoyin da ke gaba za su ba mu bayani na ƙulle-ƙullen munafukai da zunɗensu da gulman da suka yi daga da manzon Allah alaihi salatu wasallam, sauran abubuwa. To yanzu an dawo. Da aka dawo, dama ana dawowa, ana cewa annabi yana kan hanyar dawowa, Ka'ab bin Maliki sai ce sai hankali na ya tashi. Yanzu ni me zan gaya manzon Allah alaihi salatu wasallam? Na dai san ban da uzuri. Yanzu me zan cewa annabi ya hana ni fita yaƙi? Yace sai ya dinga shiga yana fita, yana neman shawara ga dukkan danginsa da ƴan uwansa. Da Allah ku kawo man shawara, me ga ya kamata in gaya manzo Allah alaihi salatu wassalam game da wannan rashin fita yaƙi da na yi? Wannan sai ka ce kaza, wannan sai ka je kaza. Ya tara ƙaryayyaki da yawa wanda zai gaya wa manzo Allah alaihi salatu wassalam domin ya tsira daga fushinsa. Ana zuwa, dama in annabi ya dawo daga tafiya, farkon abin da yake shine kai isa masallaci, ya yi nafila, ya zauna, ya aika da kaya a kai gida. Kaga masu gida sai su shirya kafin ya shigo. To kaga yanzu tunda muna da waya, me ya kamata? Sai ka sanar da iyalai ga kanan ka dawo. Kaga mai wanka yayi, mai shiryawa ya shirya, a gyara gida, a gyara kaza, a gyara abinci. To wannan tunda su ba su da waya, in annabi ya zo wayar shi ne sai ya je waya da Allah. Ya je masallaci ya yi sallah ya zauna. In ya zauna, waɗanda aka bari wakilai sai su zo su kawo abubuwan da aka, haka ya kamata shugaba ya kasance. In ka dawo daga tafiyar ka Faransa, ka zauna, ya Minister of Education, ya ake ciki game da ministrin ka? Kai fa health, ya ake ciki? Kai kuma defense, ya zancen tsaro? Kowa ya kawo nashi don ka san yanayin da ka bar ƙasa kuma ya take ciki a yanzu. Abinda manzo Allah yake kenan. To amma bai mu ribas baya kaɗan. Lokacin da annabi zai je yaƙin Tabuka, ya ce wa Sayyidina Ali, kai ka tsaya ka zama kai ne wakili na a birnin Madina, kai ne representative nawa, kai za ka yi hukunci har in dawo. Yanzu kai ne khalifa a birnin Madina. Har ya tafi, Annabi ya tafi, kawai sai munafukai aka dinga zonde. Su fa ba su je ba. Suka ce, ka gani yanzu, kaga ya bar kaninsa da yake yaƙi da Turawa ne, ya san Turawa ba kan wallasa ba ne. Yanzu da ya ce Laraba za a yaƙi da yanzu ana Aliyu zakin fama, Aliyu zakin fama. To gashi nan munafukai suka dinga zunɗe har ta kawo kunnen Sayyidina Ali. Kawai sai hau doki ya je cimma manzo Allah alaihi salam, ya ce, ya Rasulullah, dan Allah ka bari in je yaƙin nan. Ya ce, Ali, me yake faruwa? Ya ce, gashi gashi abin da ake faɗa, ka bari in ji in fafata da arna mana. Ya ce, a'a, ba ka son ka zama matsayin Annabi Haruna wajen Musa, ka zama kamar yadda Annabi Musa ya bar Haruna khalifansa, ni ma na bakka khalifa na, sai dai kai ba annabi ba ne. Bambancin ku kenan, illa anta illa annaka lastar bi nabi, kai dai ba annabi ba ne. To amma kaga yanzu Sayyidina Ali ba da shi aka je yaƙin ba. Amma in kun tuna ƙaryar da aka dinga kukkullawa cikin waƙe, ana ce ya je alwala, ya yi wanka, ya nemi gafara ga iyalinsa, ya ce, to jama'a, za mu je Tabuka wajen gaba, ko mu komo ko ba mu komo ba, ba za mu wayo kafiri baya ba. San ko kun san wannan waƙen ba. Yan Shi'a suka shirya shi, ana so a nuna gwarzantaka ta Sayyidina Ali. A ciki irin ƙaryar da aka shirya a ciki, wai aka ce an isa Tabuka aka kwana 41 babu, that's 39 days, wai amma kuma an kasa cin nasara. Wai sai annabi ya ce wanga yaƙi rashin mazaje ne. Kenan ba Sayyidina Ali kenan. Da mazaje na cikin mu, da yanzu mun koma Madina muna kwance. Ina fata kun fahimta. Shi an ci shi yasa sai na Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ce Shi'a ta riga ɗariƙan Tijjaniya Ƙadiriya shigo a ƙasar nan. Wannan da sisa suka ƙulla, aka yi wannan waƙen ana kuranta Sayyidina Ali cewa an je Tabuka an kasa cin nasara. Wai ana cewa rashin baya nan ne shi yasa ba a ci nasara ba. Har ma sahabbai na cewa, to ya Rasulullah, ko ka so ko ka dai mu ne naka. Ya za ka ce don mazaje ba sa nan, mu duk ƙoƙarin da muke baka gani, yaushe masabai za su yi wannan rashin kunya? To wai a cikin abin da suka kuska rubuta aka yi waƙen shine sai annabi ya ce wai wa zai aika ya kai wa Sayyidina Ali? Me yasa Sayyidina Ali bai zo ba? Aka ce wai idonsa ya makance. Alhali makantan Sayyidina Ali a yaƙin Khaibar ne, ba yaƙin Tabuka ba. Kuma yaƙin Khaibar da aka zo, annabi ya ce la'utina gadan rayatan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Gobe zan ba da tutar yaƙin Khaibar ga mutumin da yake son Allah da manzon, kuma Allah da manzon suna son sa. Sahabbai suka kwana suna addu'a Allah ya sa su ne. Safiya ne ya ce aina sai aina Ali ibn Abi Talib? Aka ce ya Rasulullah, ishtaka ainahu, idanuwan suna ciwo. Yace aje a zo da shi. Ana zuwa ya tofa addu'a kawai idon ya buɗe. Amma gashi a yaƙin Tabuk aka ce wai annabi an kasa cin nasara saboda me? Saboda Ali baya nan. Yace to wa zai aika ya kai mai addu'a wadda zai idon sa zai buɗe, in an karanta a ruwa aka wanke idon sa zai buɗe? Shine sai iska, wannan dai iska na kuke gani, wai ya ce ya Rasul, ni zan je in kai. Iska ya ɗauki aya, wai ya je Madina yana ƙwanƙwasa ƙofa. Iskan fa ya ƙwanƙwasa wannan ƙofa, wai har je ƙofar gidan Sayyidina Ali. Wai da Sayyidina Ali ana ƙwanƙwasa sai ya ce wai yaran Madina, har na zama abun izgili gare ku? Eh, Nana Fatima, miƙo man takobin nan nawa in kai mame don da samu in fille kansa. Wannan ba zalunci ba? To sai ta ce, sai ce wai waye yake kokon ba? To ku saurari Larabci, sai ce wai ana lirihun. Da Allah Laraba ku babu wannan li'irabi wannan kalma, ana li rihun, wai ni ne iska. Ba ma ana rihun ba, ana li rihun. Ka san jahilcin ya bayyana. To sai ya kwankwasa ƙofa ya fito, ya ce menene? Ya ce ana can Tabuka ana fafatawa kwana 41 babu, amma an kasa cin nasara saboda baka nan. An ce idon kake ce, annabi ya ce in kama wannan ayar ka wanke, ka tofa, ka wanke a ruwa, ka wanke idon ka zai buɗe. Ya ce wace aya ce? Ya ce faka shafna an ka gita aka fa basaraka lil hadid. Ya ce ai na san ayar. Nana Fatima, kawo man ruwa. Ta ɗauko mai ruwa, ya ainihin tofa, ya karanta, ya tofa, yana wanke a idon ya buɗe. Wannan duk ƙarya da aka shirya kenan. Ya ce yana buɗewa sai ya sa ainihin watan yaran gidansa su mai ɗamara. Wai ana ɗamara gashinsa saboda tsananin jaruntaka, gashin jikinsa sai ya miƙe yana yankan mutane, jini na fita. Sannan takobi.
Wai yaran suna mai ɗamara, amma gashin Sayyidina Ali yana yankan su, jini na fita. Sai da ta tsohuwa ta ce, bari in maku dabara ta tsofaffi. Sai ta zo ta same ta ce, yanzu Sayyidina, yanzu Ali, za ka je fagen fama ko ka komo ko ba ka komo ba, kuma ka biya ni bashin daddawa ta da ka ci ba. Da Allah, Larabawa na daddawa ne? Wai to wannan abu ya tayar mai da hankali, an ce ana bin sa bashi, sai gashin sa ya kwanta. Shine zara takobi zai fille tsohuwa, yake tunda nake Madina kin taba jin wannan ci bashin sa? Tace na ga ana ma ɗamara kana yanka yaranka, shi yasa na kawo wannan dabara. Yace to tafi, in na dawo daga Tabuka zan baki doki 1000, kuma aljanna ma kin shiga. Aga wannan duk shirme ne, wai don dai a nuna mai matsayin Sayyidina Ali. Nan bata kare ba, da ya je wai yana da dawaki a bargansa sun kai 100, in ya je ya sa sirdi, duk wanda ya matsa haka sai ya raba shi biyu saboda ƙarfi. Ya ma ɗamara fa ta ɗaura siddi, in ya ɗaura wa doki ya ja sai ya raba shi biyu ya mutu. Sai da ya gama da dawaki 100. Shi yasa ƙaryarsu ba ta ƙare 'yan Shi'a. Kuna ganin abin da El-Zakzaky ƙaryar da ya yi. Wai an ɗauke shi da lokacin da su Ayatollah Burtai suka ragargaza su ɗin nan. Wai an tafi da shi ƙasar waje, wai kansa ɗin nan akwai bullet 37. Cikin, wai an ci da bullet 37, amma bai mutu ba saboda mu'jiza. Kaga duk irin ƙarya kenan. Kuma su kuma sai kabbara suke yi. Ya zama waliyin da ke da sannu sarkin bullet. Kai ya ɗauki bullet 37 bai kumbura bai komai ba, sannan kuma ka mutu ba, wai duk ikon Allah ne. To wannan ƙarya duka 'yan Shi'a suna da hanyoyin shirya ta. Aka zo ya rasa dokin da zai hau, ya zagaya Madina bai samu ba, shine kawai sai ya kamo hanya. Yana ta wai, yana kira sunayen Allah, Allahu Ar-Rahman, har zuwa As-Saburu. Kawai yana cikin yi, sai ga doki ya faɗo dip a gabansa. Ya ce, to dokin nan bari mu gani ko na wani ne ma mun yi aron fadama. Shine wai sai ya ja da baya ya gani ko dokin zai iya zuwa Tabuka. Ya ja da baya zai bangaji dokin, ya ga bai motsa, ce to da kai za a je. Shine ɗora mai siddi ya haushi. Amma lokacin da ya hau, wai sai iska ta zo ta ce, to bari sarkin yaƙin masallata, bari in je in kai suka kaga annabi, in ce ido ya warke ka ki zuwa. Shine sai ya bi ta a guje, ya ga dokin baya gudu, sai ya ɗauki dokin ya saɓe shi ya ruga a guje. Yanzu Allah na bai isa ƙarya ba. To ba shi mani abin mamakin, can mutanen Tabuka, according to wannan ƙarya tasu, wai suna nan lokacin rana ta kusa faɗuwa, kawai sai su ga rana ta kasu kashi uku. Suka ce, ya Rasulallah, me yake faruwa ne? Ga rana ta kasu kashi wace? A'a, rana guda ɗaya ce, amma sauran idanuwan guda biyu na Sayyidina Ali ne. Su ne suka yi ja kamar rana. Yana zuwa, iska ya zo gaban manzo Allah a guje, yana kai mana rai shugaban masallata. Ga Sayyidina Ali yana son ya ƙara min numfashi na. Wai Sayyidina Ali na zuwa sai ya ɗauki doki ya jefa shi a cikin mutane. Sai ƙura ta tashi. Da ƙuran ta tashi da talafa, shine sai iska na bayan manzo Allah yana neman alfarma. Ya ɓoye ka a sare shi. To da an sare da mun mutu ai. Shine sai annabi ya ce masa, wai Ali, ya zan aika ma da saƙo na alkhairi ka saka man da wannan? Ya ce, ka san ni ya Rasulullah ba a wasa da ni. Iska ce zai kawo sara na wajenka, ni kuma na ce to zan gama da shi. To wai shine yanzu ake ba da labari, yaƙin Tabukan kenan fa ake ba da labari, wanda ba a yi ba fa. Da aka zo, wai tun dare a yi, Sayyidina Ali sai ya je kunna wuta, sai ya ce wa Bilal, ga haske nan, alfijir ya fito, je ka kira sallah. Annabi ya ce masa lokaci bai yi ba, har dai aka samu asuba ta yi. Wai Sayyidina Ali a kan doki ma ya sallar asuba, saboda ɗai ya gana ya farma kafirai. Da ya je to cikin abun ban mamaki da jaruntaka irin ta Sayyidina Ali, yana zuwa ya sa takobi ya fille kan kafiri 1000, ya sa kafa ya harbe 1000, dama hagu 1000, wutsiyan dokinsa ma ta kashe 1000, gaban dokinsa ya buge 1000. Duk wannan ƙarya da aka yi shirya wa yaƙin Tabuka. To duk ire-iren wannan ƙarya yake suna nan a cikin addini. Amma wallahi za ka samu tsofaffi a ƙauye, in aka sa kasa ɗin sai ta kuka, Aliyu zakin fama, Allahu akbar. Ƙarya mai daɗin ji. A shahid shine ba a yi mai ba, ba a yi yaƙin Tabuka ba.
Ba a yi komai ba, wanda aka kashe a ba wanda aka raunana. Haka aka je aka dawo. To yanzu bayan an dawo, manzo Allah ya tsauna a masallaci ana kawo uzuri. Sai munafukai suka dinga zuwa suna kawo uzuri. Munafukai sun kai 80 da wani abu wanda suka dinga zuwa suna faɗan uzurorinsu. Wani ya ce, ya Rasulallah, ban da lafiya shi yasa ban je ba. To shikenan, Allah ya gafarta maka. Ya Rasulallah, neman man Allah gafara, ɗa ne ba lafiya, shikenan, Allah ya gafarta maka. Wani da ya tashi kawo uzurinsa, wai don shedana ta munafuci, sai ce, ya Rasulullah, ka san za a je yaƙi da Turawa ne, kuma 'yan matan Turawa ne kyawawa ne, gashi ban iya haƙuri, in na ga 'yan mata hankali zai ta kai in je in yi zina. Ka ji munafiki, wanda kai kuma za a baka cikin mata ba kowa tare da su. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan da annabi ya karɓi uzurorinsu ya nema masu Allah gafara. Shi wannan Ka'ab ibn Malikin shi kuma yana zuwa gaban manzo Allah sai ƙarya ta ɓata, ya rasa me zai gaya manzo Allah. Kawai sai ya ce masa, ya Rasulullah, ya ce, Ka'ab, me yasa baka fita yaƙi ba? Ya ce, ya Rasulullah, ban da uzuri, kawai aikin shaidan ne. Ya ce, to shikenan, amma hadha faqad sadaqa, wannan kan ya faɗi gaskiya, saura fa ba sai gaskiya ba. Aka ce ya je, sai Allah ya aiko da hukunci a kansa. Za mu zo akan ayoyinsu nan gaba. To shine Allah ya ce yake cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam da ya karɓi uzurin waɗannan munafukai ya nema musu Allah gafara. Shine Allah ya ce afallahu anka.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Afallahu anka, Allah ya yafe maka ya Rasulullah. Allah ya kawo da kai daga abun da kai na karɓar uzurinsu na maka ba tare da ka jira mun gaya maka gaskiya ko gaskiya suka faɗa ko ƙarya ba. Kamata ya ka bari ya aiko mala'ika Jibril ya gaya maka cewa eh, abun da wane ya faɗa gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Amma tun da ka riga ka karɓi uzurin nasu, Allah ya yafe maka. Wannan girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai ce masa don me ka karɓi uzurin ba, sai da ya fara gabatar da yafiya. Kuma yadda ya faɗa cikin suratu Abasa, ya ce abasa wa tawalla, ya ɓata rai ya juya baya, an ja'ahul a'ma. Duk wannan girmamawa ne ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Duka wannan girmamawa ce ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shine ce afallahu anka, Allah ya yafe maka ya Rasulullah, karɓan uzurinsa da kai an yafe maka. Amma lima azinta lahum, dan me ka ba su izini, dan me ka karɓi uzurinsu, hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu, dan me baka jira ba har sai an bayyana maka wanda suke masu gaskiya a cikin maganarsu, wa ta'lamal kadhibin, kuma ka san su waye makaryata. Da ka jira an gaya maka gaskiyarsu ko rashin gaskiyarsu, amma tun da ka riga ka karɓa an yafe maka. Sai ya ce me?
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Ya ce la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira ba za su taɓa neman izinin ka sai zaune a gida ka fita jihadi ba. Ba za su taɓa neman izinin ka ba an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, idan an neme su zo su yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu ba za su kawo uzuri ba. Duk mai imani ba zai kawo maka ba ya Rasulullah. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ga masu jin tsoronsa kuma ya san su. Innama yasta'dhinuka alladhina
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sane dai masu kawai neman izininka akan ka ba su izini kar su je yaƙi sai zaman su a gida, su ne waɗannan da ba su yi imani da Allah ba da ranar lahira. Wartabat qulubuhum, kuma zukatansu na cike da shakka. Arraib ya fi shakku, dan raib ya watan tsananin shakka kenan. Shi yasa ya ce wartabat qulubuhum, kuma zukatansu na cike da shakka game da wai addinin ma gaskiya ne, aljanna ma da ake faɗa gaskiya ne, in an ji yaƙin ma za a ci nasara, suna da shakka tattare da su.
Fahum fi raibihim yataraddadun. Dan haka a cikin shakkar da suke ciki suna kai da kawo. Wasu lokuta ce to ko mu tafi ko mu fasa, kai kar mu je, kar mu yi kaza. Wannan shine abin da yake damun su. Ina ga saboda lokaci a nan za mu tsaya. Insha Allah gobe za mu tashi law aradul khuruj la adu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fadhabbatahum wa qila qawlu ma'al qa'idin. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu hamidun qaribun mujib da'awat. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Akwai yar uwa da ta aiko da tambaya jiya da aka bani daga waje, sai na manta ban karanta ba, tana cikin littafi. Ta ce ina da ɗan kuɗi wanda nake taimakawa mutane lokacin azumi a yi ciyarwa da wani abu. To amma wannan shekarar mai gidana kuɗin da yake garai da shi har yanzu babu, ko yake sa rai kai yake sa rai da shi har yanzu ba su fito ba. To malam, in ya ɗauki watan kuɗina, in na ɗauki kuɗina na sai abincin gida da shi, to wancan da nake da na saba yi masu na saba yi musu kuma ban yi ma, malam wanne ne ya fi lada? Of course wanda zaki ciyar da gida ya fi lada. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fabda bi man ta'ul, in zaka ba da sadaka fara da wanda yake kusa da kai, iyalai da dangi da sauransu, ya fi lada bisa ga ciyarwa a waje matuƙar kuna buƙata. Allah ya samu dace. Wannan ta ce tambaya ta ita ce za a iya wanke min haƙori ina azumi, I mean dental to polish? Eh, ana iyawa, amma kada a haɗe chemical ɗin, a tabbatar an zubar da su bayan da aka wanke ɗin. Babu laifi a cire haƙori ko a wanke haƙori matuƙar chemical ɗin da ake wankin da ruwan da ake wankewan ba zai shiga cikin baki ya wuce cikin maƙogwaro ba. Shin nisabin zakka fixed ne a gold 80 gram ko yana fluctuating? A nawa ne nisabin bana? To nisabin zakka kamar yadda ka ce a gold ɗinsa fixed ne, akwai gram wanda bakin shi ne ake aunawa. To amma a wajen zancen canjin kuɗi da suke wakiltarsa wajen sayansa su ne suke canza, suna fluctuating. Yanda darajar naira mu ta faɗi, kun san America la'anatullahi ala ru'asa'aha, tana daga cikin tsafe ƙasa, tsafe duniya da ta yi. Kuɗinta dalar na kuka gani tsafaffiyar dala ce. Illuminati suke da ita, shi yasa kuke ganin a bayan $1 akwai hoton Dajjal mai ido ɗaya. Shi yasa ganin kuɗin duniya kowane ya kasa kaya da ita. Euro ya fi ta tsada, a me sunansa, pound ya fi ta tsada, amma ba ka jin su saboda tsafaffiya ce ta danne su. To shi saka shi kansa gold ɗin a kasuwar gold da dala ake cinikinsa, da dala ake auna shi, dala ake ainihin bayar da ƙimarsa. So kuma dalar na mu kuma mu yan bi muka sha miya da mu ma bayan dalar ne. Dan haka yadda dala ta kama a gold, mu kuma bayan dala haka za mu bi ta. Don sa aka ce dala ta tashi, to mu ma a wajen sayan gold dole kuɗin mu ya ƙaru. Shi yasa muke ganin cewa kullum yana fluctuating, wani lokaci ga yayi tsada, lokaci ya sauko, ya danganci dalar da ake kimanta ta da shi. Duk duniya ba su yadda ba, kuɗin dala shi kaɗai ne kuɗin da duniya yanzu internationally ita ce kuɗin da ake bautawa. Duk duniya ba inda ba a karɓata. Ina fata an fahimta. China ce ma ta yi ƙoƙari, yanzu ke ƙoƙarin ta ainihin fito da nata tsarin na cewa ita ma za ta dinga karɓan kuɗin waɗansu ƙasashe take mu'amala da su. Wanda an kawo Najeriya, an kawo wannan tsarin cewa maimakon tunda mun fi sayo kaya a China, maimakon dalar nan take wahal da mu, China ta ce ku zo ku yi amfani, ni zan karɓi naira. Amma ina, America ba za ta bari ba, tunda ta san cewa in muka koma mu'amala irin wannan ita dalanta za ta faɗi. Shi ya saka suke ta ƙoƙari kullum su controlling duniya. Wannan Illuminati ɗin, 'yan tsafe-tsafe su suke control na duniya, suna da group nasu na kansu, kuma suna so ne a ce duniya suke control nata. In fact ma yanzu cikin tsarin New World Order sun aka a ce currency duniya gaba ɗaya koma guda ɗaya, kuma can aka ta samu.
Don kusa yanzu duniya ta koma dala ce kawai kake ji. Ta zama tsafaffiyar kuɗi, duk inda ka je ita ce. Yanzu in ka je ƙasashen Larabawa, da ka ba sa riyal ƙara ka ba sa dala, duk da ga riyal ɗin fa nashi mai kyau. To ballantana mu yanzu a baki 10,000 da a baki dala 100 wani yayin dala 100 da 100,000 ma, tunda kaga dala 100 in ka je ka canza a baka 150,000 da wani ko da 60, amma 100,000 fa kaga an rage mai daraja. To shi saka dalar ta zama abun bauta. So suna fluctuating wajen estimate shi gold, amma wajen abun da yake nisabin sa na asali baya tashi, yana nan yadda yake gram ɗin da aka ce dinari 20 shine nisabin zakka ta gold. Ta ce hailata ta ɗauke, na yi wanka, amma kullum in na je yin tsarki sai na ga zaren jini. Yaya matsayin sallah da azumina? Ina cikin ruɗani. Sallah ki lafiya ƙalau, kuma azumin ki lafiya ƙalau. Nana Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata shay'an ba'da at-tuhur fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ba ma ƙirga yellow yellow discharge da kuma mai anta anta matuƙar kwanakin mu sun ƙare. Wannan liver color da yellow color da yake zuwa ba ma ƙirga shi a cikin zancen haila matuƙar ainihin kwanakin mu sun ƙare. So tunda kwanakin su ke sun ƙare, duk wani zare-zare da zai fito ko wani abin da ya kama da shi ba a ƙirga shi a cikin haila. Allah ya ta'ala ya sa mu dace. Sai dai a wanke a sake alwala in an gan shi. Malam, waɗansu yara biyu suna neman addu'a, Muhammad da Musa, suna neman aiki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su aiki mafi alkhairi. Allah ta'ala ya datar da su wajen samun abin da suke nema, da sauran 'ya'ya da mutane musulmi masu neman aiki su ma Allah ya taimaka musu. Akwai 'yata da take taimaka min cikin halin da na shiga na bashi. Ta biya min. Allah ya ba ta aiki mai albarka kuma ya ba ta miji na gari. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta miji na gari da kuma aiki mai kyau wanda za ta ga ɗaukar nauyinki. Wannan dai su ne tambayoyin kawai a yau. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu, Allah ta'ala ka gafarta mana. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من التائبين العابدين الحامدين السائحين الراكعين الساجدين العاملين بالمعروف والناهين عن المنكر والحافظين لحدودك يا هادي يا سلام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.